Wannan propaganda da Kwankwasiya take an zalunce su za a ƙwace, har sai na ga malamai suna kawo ayoyin zalunci, hana zalunci, suna kawo hadisai na haramta zalunci, kuma wai wannan malaman suna danganta wannan ayoyin da hadisan ne tsakanin APC da Kwankwasiya.
An yi zaɓe a Kano, Abba Gida Gida ya ci, ya kada waɗancan. Mugunta ce kawai yanzu ake so a yi wa Abba Gida Gida a ƙwace kujerarsa. Mugunta ce.
Muna sai in tambayi malaman, abin da Kwankwasiya ta yi wa PDP rabi suka fita kuma aka riƙe makoshinta, 'yan Kwankwasiya suka zauna da mukamanta. To Allah sa wannan tsino ta ku ta zalunci har da wanda suka zalunci PDP.
An daga mutum an nuna Allah an buga shi da ƙasa ya ce shi ba a kada shi ba. Ko kunya ba ya ji. Shi wallahi wallahi ban kafara ya san an kada shi. Amma ya taurin kai bai yadda an kada shi. Wani irin abu ne wannan?
Adalci aka wa PDP aka zauna aka bankara ta. To Allah sa wannan tsino azzaliman har da wanda suka yi wa PDP ma haka. Mai ƙaunar annabi ya ce amin.
Ƙwace kujera Abba Gida Gida, wannan ra'ayina ne, ina iya faɗi kai ma kai naka. Ƙwace kujerarsa ni a guna zalunci ne. Zaɓe aka yi ka da ku kun yi bacci, kuna da gwamnati a hannu.
Wanda aka rushe wa masallacin Idi adalci aka yi masa? Da hujjar cewa zan yi takara? Zan rushe?
Wai a ce wai an samu wasu ƙuri'a ba stamp, wani ba sa hannu, me ya amfanin ejen ɗinku? Ba ku sa ya aka yi bari aka cusa. Ashe ejen ɗinku za ku tuhuma. Dan dai mu ba ciki muke ba da ka ji bayani, amma tun da ku ne 'yan siyasa ku je ku yi.
Kai mutumin da ya zo ya sai da gidajen gwamnatin Kano gabaki ɗaya aka yi musu kuɗi. Ma'aikata suka yi ihu a ɗaga musu su biya a hankali, ce kai ni shekara 4 zan yi a gwamnati, ku shekara 30 da wani abu za ku yi, ba za mu jira ku ba. Ku sayar da kamfanoni mai buƙatar kuɗi a bamu kuɗin mu mu abin da za mu yi. Yanzu wanda ya sai da wa'annan adalci ya yi wa gidajen gwamnati ko zalunci? Kuma wannan addu'ar da aka yi ta zalunci har da shi ko ba shi?
Amma ni a wurina har gobe ƙwace kujerarsa zalunci ne. Kuma dama mun san Najeriya babu shari'a, abinda aka faɗa a kotu shi suke yi.
Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci. In Allah ya yarda, wannan kotu ta koli za ta karɓo muku haƙƙinku.
Ba mu da kokonto kuma ba mu jinta. Duk abin da Allah ya shi ne daidai. Allah ya mana zaɓi wanda yake shi ne daidai. In ya zaɓe mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya fidda mu kunyar junanmu.
Kuma wannan wallahi da zai wannan martabar yadda ya faɗi maganar nan, ya imani da abin da Allah ya kaddara, da ya riƙe wannan, wallahi da kwarjinin da zai yi a ƙasar nan, jama'u da kansu za su neme shi zo yi. Bai kamata mai sallah ya wannan, mai salatin annabi haka, mai salatin annabi ya san Allah. A dinga rikici ana barbaza kuɗaɗe, kuɗaɗen da an barbaza mana da ba haka ba. Aka ce wani aljakin aka bashi abin da ko da an kore shi, a kore shi, ya samu kuɗin da bai sake talauci ba shi da 'ya'yansa. To me irin wannan?